24. Bismillahirrahmanirrahim. Dama haka rayuwa take. Shi Usama Allah ya jarabce shi da mace Aisha. Idan ka cire halinta na rashin sanin kimar darajar ɗan adam da raini, amma ko tana budurwa ba ta iskanci, ba ta tarkata samari. Ita girman kanta ma ina zai barta ta saurari samari. Ba ta taso irin na 'ya'yan manya da kuma 'yan matan zamani. Makaranta, zaman gida su ne ɗabi'unta. Don ita ko biki ba kowanne biki take zuwa ba, sai ƙawar da ta san sun shaku take zuwa. A dalilin auren ƙawarta ne ma suka haɗu da Usama. An sha taɓargaza kafin iyayenta su yarda da auren, don wai yayi talaka a yadda yake. Ita kuma ta nace, ta ce in har ba su cika mata burinta ba za su ga ba daidai ba. A haka suka amince da abin da take so don a zauna lafiya. Aisha tana kwance da gingini ta jiyo sautin sallama, ta amsa da a shigo, tana kallon ƙofar don ganin mai shigowar. Baƙuwar da ta gani ne ta miƙe, zanin da ta ɗaura a ƙirji ya so sulluɓewa, ta yi maza ta gyara, a guje ta runguma ƙawarta. "Hafsi, yau ke ce a gidan nan? Lalle yau ina da sa'a. Tom, ke kirki ne da ke da za a dinga zuwar miki. Yi haƙuri, ba laifi na ba ne, kin ga Usama hana fita ne da shi, sai in yi wata 3 ban leƙa waje ba." Ta ke kika so hakan ƙawata, ko ɓera ya mutu a ɗakin nan ne? Ta toshe hancinta. "Kai, ba zan iya zama ba," ta fice. Aisha ta biyo ta tace, "To mu je site na Usama mana mu zauna." Haka ta nufa da ita masaukin Usama da ba kowa ke zuwa ba sai ya kama, saboda ta san wajen a tsaftace yake, yana tsaftace abinsa. Bayan sun shiga sun zauna ne Aisha ta dubi kawarta ta ce, "Hafsi, kar da ki ce biki ya gabato, saura sati 2." "A'a, lalle ko ya zo, kamar fa yau aka yi fixing dates kuma gashi ya zo." "Haka ne, ai duk abin da aka samu lokaci kamar ya zo ya wuce ne, abin da ba shi da lokaci ne baya zuwa." "Haka ne tabbas ƙawata." Ta jawo bako, ga anko nan kaca-kaca kuma dole a yi duka. "A aiko baki faɗa ba Hafsi, yin ankon ki fardin aini ne." Ta ciro, "Kin ga wannan na ranar launching day ne, ranar Wednesday a round 2 za a fara, wannan kuma ranar Tuesday ne za a sa a ƙauyawa day, sannan wannan kuma lifaya ne da ƙauyawa day da lifaya day. Na haɗa shi rana ɗaya saboda ire-iren ku kada mazajen ku su ce fitan yayi yawa. Ga riga top da jeans, idan kin sanya ƙananan kayan sai ki sa lifaya a kai." Sai wannan ta ciro wani again, shi kuma ranar Friday a lokacin wushe-wushe za a sa. A daren kuma a round 7 FM za a yi dinner a Lake Chad Hotel. Sai kuma wannan ankon na ranar biki ne, Shatima Mansur zai zo a ragargaje, sai ku kai amarya gidanta da daddare. Ranar wuni kuma da yamma ta ciro a baya, shi za a sanya a walima da malamai su yi wa'azi, a yi addu'a Allah ya sa wa aure albarka. Lalle ƙawata, sai bayan an gama tashewa daga ƙarshe a koma ga Allah. Ke kuma da wata maganar, to gwara mu da za mu koma ga Allah ma, saɓanin wasu cashewar kawai ake wa a walimar korar shaiɗan. Mu kuma da za mu yi hakan sai mu yi laifi, kuma dai menene, shi Allah gafurar rahimu ne. To na ji za a yi on, kuma zan yi attending kowanne event. Just ki faɗa min kuɗin kayan baki ɗaya, idan Usama ya dawo sai a yi miki transfer ki siyo min kuɗin kayan duka gaba ɗaya. Ba wani tsada can saboda kin san wasu ba ƙarfi, 50,000 ne kacal. Daga kin ga kayan kin san ba ƙananan kaya ba ne, don wannan auren da zan yi na kece raini ne, sai dai 'yan bakin ciki su mutu. Suka tafa. Ke dan Allah ki ce dai Alhaji aka samu. Ƙwarai kuwa, Alhaji mai ruwan naira ma kuwa, irin mijin da nake da burin samu yau ya zo hannu. A lalle kin samu gidan hutu ki ce. Sosai fa, matan shi uku, ni ce ta huɗu. Kai kai kai, mata kuma sha'ani kuma ya ɓaci. Ta ina ya ɓaci? Matansa ba sa gabana. Da talaka mara gata gwamnati in attajiri mai kuɗi mai mata uku na zama ta huɗu. Duk kirsar su, duk kisisinar su da shige-shigen da suke zama dama da su in zauna daren. Amma talaka mutum ne, watakil a kawo miki kazar amarcin na daren farko, ke da idan ke ƙara ganin wata kazar sai sallah. Amma attajiri ki ci kaza ke har ɗawisu ma in kin so, skin naki ya dinga shining. Talaka ko sai dai ya mutse ki sufa tun kafin shekarun tsufan ki ya zo. Kwat ƙawata kenan, ki dinga dai tuna tushe. To gori zaki yi min ni yar talaka ko? Ba gori ba ne, magana ce ta gaskiya. Kin taso a talauci kuma kina zagin talaka, wannan ai kanku kike zaga. Haka kika ce, na gode da wannan furucin, bari na yi gaba. Dan Allah ki yi haƙuri, ba manufata kenan ba. Magana ce ta gaskiya kuma ita gaskiya ɗaci gare ta. Mutum ya dinga tuna tushe. Ni idan na faɗa miki gaskiya, wasu ko da suka san ko wace ce ke, idan kina faɗar haka dariya za su yi, bayan idan ki kuma a yi gulmarki.
Su yi wallahi, masu tsegumi ku yi, masu faɗa a fili ko a ɓoye su yi ta faɗa. Ni dai abin da na sani shine na fita a ƙangin talauci na shiga daula. Kuma kin san wani abu?
Ya mini alƙawarin idan mun yi aure zai bani 5 miliyan naira in je Dubai in saro kaya na fara business. Da kyau, shi ya faɗa miki hakan? To idan ba shi ba zai faɗa min hakan? To kar ki yarda da alƙawarin ɗa namiji da ya yi miki kina layi. Duk shogin so ke sa furta hakan. Kina shiga hannunsu sun manta alƙawarin. Ki bari tukun idan kin ga an danka miki cash a hannunki sai ki fara magana. To ni kan ban da Habib nawa, daban yake da sauran maza. Na yarda da shi. Yanzu ma nawa ya bani kafin in shiga hannunsa? Na yi samari ba adadi, amma ba mai ruwan naira kamar Alhaji. Ya bani kafin in shiga hannunsa. Habib, ki bar matan da suka shekara 20 a gidan namiji su ba da shaidan maza, ba ke da ko kwana ɗaya baki a gidan namiji ba. Sannan kar kuɗin sa ya yaudare ki. Ki kasa yin nazari akan wane ne Habib. Ban yi zaman aure da shi ba, amma iya tarayyar da muka yi da shi na gama sanin komai game da shi. Ko matansa da suka taru da shi ba sai sa su ce min sun fi ni sanin waye Habib ba. Wannan kuma ƙaryanki da za ku shekara 100 kuna soyayya da Habib ba za ki gama sanin wane ne shi ba. Amma da za ki samu matar da ta yi wata ɗaya da shi sai ta fi ki sanin sa. Ki tambayi kowa, masoya ba sa gaba sanin halin junansu a rayuwar soyayya sai an yi aure, an zauna tare, a tashi tare, ana shakar numfashin juna. To ni dai ko me zaki ce, na san halin abuna, kuma na yarda da dukkanin alkawari da ya yi min. Ya ce min ma gidana daban ne. Na ce idan har ta ni ne zan iya zama cikin su saboda ba wacce nake shakku ko tsoro. Ya ce ba don haka zai raba ni da su ba, baya so mu kasa cin amarcin mu ne a gurin bataliya. To ni dai ya kamata ki san waye Habib, ya dangantakarsa da iyalansa yake kafin ki kai ga aure. Ƙawata, kar ki damu, na daɗe da sanin haka. Shikenan, tunda kin sani, Allah ya sanya alkhairi, amin, ta amsa. Hafsi, kin san me nake tana miki? Zama da kishiyoyi. Ni ko kin ganni nan a rayuwar duniya, ƙaryar mace ta yi tarayya da mijina. Kwalelanta ni kaɗai Allah ya halatta wa Usama. Kowa je ya nemi nasa. Usama dan ni aka yi shi, shi ma dan ni aka yi shi, ban da wasu. Duk matar da ta yi yunkurin auren mijina sai na batar da ita an daina jin ɗuriyar ta. Haukata ta zan yi ta shiga duniya. Idan kuma ban ji labari ba sai bayan an ɗaura aure, ina mai tabbatar miki sai na kashe ta, na kashe shi, sannan in kashe kaina. Idan kin ji an ce na yi kisa to akan haka ne. An gama ɗaura wa Usama aure a duniya, tunda aka ɗaura da ni na rufe ƙofa. Mata, ku ji ni da kyau, da ku nake. Usama na mace ɗaya ce, kar ku yi kuskuren fara soyayya da shi balle ku yi batun aure. Dan ƙari, amma gaskiya ƙawata kin yi babban kuskure. Namiji ai namijin mace huɗu ne. Haka ne tabbas, amma Estate Usama shi namijin mace ɗaya ne. Aisha, to Allah ya sa haka ne. Haka ne ma a rubuce, dan mace ɗaya ya zo duniya a zaman aure. Ƙawata, duk da ban zauna a ɗakin ki ba, amma ni na san ƙazanta ne ya sa shi wari. Eh, haka ne, amma ai ba laifi na ba ne, laifin wa? Laifin Usama ne. Ya ce ba zai kawo yar aiki ba. Ni kuma na tashi a gidanmu ko tsinke ba na ɗagawa, ya zan yi a nan ya nemo yar aikin da za ta yi? Ya ƙi, sai a zauna a haka. Idan ƙazanta tana rubar da gida to gidan ya ruɓe. To kina nufin ko girki ba kya masa? Amma ke ma akwai tambayar matar da ba ta daga ko tsinke za ki yi mata maganar girki. Ba san ta yadda ake ɗaura tukunya ba ma balle a kai ga yin girki. Tsawon shekaru 3 da aurenmu na dai san na taɓa haɗa masa ti. Akwai ruwan zafi a flas, na jefa Lipton, bayan ya canza kwalo na sa madara da bambita na bashi. Shine abin da zan iya ce miki na taɓa yi wa Usama a rayuwar aurenmu. Hakan ma sau ɗaya ne. Abinci ko kullum a restaurant yake siyo mana. Haka cikin firij a kullum ba za ka rasa abinci da sha ba. Dan ƙare, Hafsi ta ce zuciyarta, gaskiya mijinki na haƙurin zama da ke. Ba kya kyautata masa, sannan ki ce ba kya son kishiya. Maza kana kyautata musu ma kana tarairayar siya aka ƙare. Idan aka yi niyyar ƙara aure sai sun yi. Bare kuma ke da ba kya yi. A gaskiya mijinki mai haƙuri ne, da wuya a samu namijin da zai iya zama da ke na tsawon wata 3 da irin halayyar nan take. Amma shi gashi shekara 3, ba a san gaba ba ma adadin shekaru nawa za ku yi ba.
Ƙawata, na ga kin yi jigum. Lamarin naku dole sai da yin shiru. Shi ya ƙi yar aiki, ke ma kin ƙi yin aikin gida. To wa zai janye wa wani? Shi zai janye, ke dai ya kamata ki janye tunda ke ce ƙasa da shi. To abubuwa da yake buƙata na dinga yi ne, ban iya su ba, ban taso ina yi ba, za ki iya koya a gidansa. Ina mai tabbatar miki zai koya miki idan har kin nuna kina son koyon abin da baki iya ba. Kuma idan yana da ƙanne za su zo su koya miki. Kaf a duniya a rasa wanda zai koya min abu sai dangin miji, Allah ya sauwaƙe. Ni fa ba wani aikin wahala da zan koya. Kina ji na, na baki cigiyar yar aiki. Ko ba izinin sa dole ta zo. Kin san wannan Usama zai bayar da kayansa wanki da guga banda nawa, wai in wanke da kaina. To idan na kira momi sai yan aiki su zo su kwasa su yi a gidanmu su dawo min da shi. Ni Aisha In yi wanki da kaina? To ni a gidanmu ko panties na ba ni nake wanke su ba. Subhanallah, gaskiya sangartar taki ya wuce gona da iri. Zaki sha wahalar rayuwa, 'yan aiki akwai su. Dan a nebo mu ma akwai 'yan gudun hijira. Ya yi daidai, dattijuwa zaki kawo min wacce ba ta da 'ya'ya, sai kuma namiji ɗaya. Shi kowanne iri ne ya zo, mace matashiyar ce matsalata. Ƙawata, ki rage kishin nan, idan akan Usama ne kar ki ɓata bakinki, ba mai raguwa ba ce sai dai ta karu. Kin ko san yadda nake son Usama, tsananin soyayyar da nake masa ne ma ya zaunar da ni gidansa, kuma nake jure duk abin da yake yi min. Amma idan ba haka ba, akwai namiji da ya isa ya gindaya min ka'idojinsa na bi? Akwai namijin da ya isa ya hana ni yin abin da nake so na hannu? Sai Usama. Ko iyaye na ban bi su kamar yadda nake bin Usama ba. Su ma suna mamakin haka, amma duk dalilin so ne. Kuma wannan so an yi shi ne saboda mutum ɗaya. Ba zan raba soyayyar Usama da kowa ba. Haka shi ma ba zai yi sharing soyayya ta ga kowace mace ba. Soyayya ta ba ta rabuwa ce ba. Bare wata ɗiya mace ta ce akwai santa. Ban ga wani abu da Usama yake yi miki ba, ke ce ma mai yi masa abubuwa. Ai ko ba za ki gani ba tunda ba tare da shi kike ba. Ni na san abuna zai cusa min bakin ciki na shanye, haha, lalle kuwa. Ke kuma ai farin ciki yake cusa masa. Wallahi ƙawata, shawara nake baya, ki gyara zaman ki na gidan miji tun kafin ki fara da na sani. Ke ga ki da kishi, ba ki son kishiya, amma kin buɗe kita na zuwan kishiyoyi, ba kishiya ɗaya ba ma. Akan ki ba kissa, ba tarairaya ga miji, ba girki, ba tsafta, kuma ki ce ba ki son kishiya. Ke dagata, ya za ki zo gidana kina cin fuskata? Haka za mu yi ɓaran-ɓaran, ba cin fuska ba ce, gaskiya ne, kuma mai son ka ne zai faɗa maka gaskiya. Ni dai na ce ki gyara zamantakewar ki. Na ji, amma batun kishiya kishiya ba na son ta, kuma bata isa ta shigo ba. Kin yadda ba a haɗa mutum biyu cikin kabari ɗaya? To haka ba a haɗa Usama da mace biyu. Kin ganni nan da Usama ya ninka Karuna a kuɗi ya ƙara aure, goma ya talauce mu yi yawo tsirara ne da shi ba tare da wata ba. A ce Usama shine ɓeran masallaci a talauci, in ganta dai ni kaɗai a tare da shi, ba ni da damuwa. Lalle ko kin ɗau da ba gammo. In dai akan Usama ne, duniya ba gammo na ɗauka ba, ba dala ba. Ni ko kin ganni nan ban tsoron kishiya. To ai ni ma ba ce miki ne ina tsoronta ba. Ƙaryanta na tsoronta, mijina ne ba sa'anta ba. Mata, ku yi hatara, ku zama makarfi kurame bibaye akan Usama na. Ku je ku nemi naku. Idan har da rabon Usama ya ƙara aure, Aisha ba ke sake hana ba. Ke da ki fatan samun abokiyar zama ta gari. Ai rabon Usama a aure ya ƙare tun da ya same ni. Kuma kina wani batun kowace mace tana son ganin ta a ƙarƙashin inuwar aure. To ni na hana ta ta kasance ƙarƙashin inuwar, ta je ta kowanne inuwa ne ta yi rayuwar, amma ba dai inuwar Usama ba. In tambaye ki mana, ina sauraron ki. Kaf dangin ku ba mai mata sama da ɗaya ne? Akwai mana, a cikin su na san wasu kawo wo musu aka yi, wasu kuma ku kuka kai da kanku. Ina gama ke ce jagaba wajen aure, an ce abin da baka so wa kanka kar ka so wa dan uwanka. A dangin ku idan wata za ta auri mai mata, ki hana auren, ki ce ita ma ta je ta nemo nata, kamar yadda ke ma kika ce naki ne ke kadai. Ita ma waccan ki bar mata nata ita kadai, kar a cusa. Kin ga duk macen da aka kawo mata kishiya ita ta so, mu da muke kai namu su uwar gidansu suka so. Haka a dangin namu waɗanda ake ƙaro masu su suka so a yi ƙarin. Ni kuma ba na so, kuma ba zan taɓa so ba, kuma ba za a yi ba in dai ina numfashi. Usama ne ya shiga site nashi sai ya ji motsi, kawai sai ya dakata. Wa ya shigo site na bana nan? Sautin hirar da ake ne ya sa shi ya dakata don ya saurara. Ita ko Aisha ta ci gaba da cewa, ke bari in faɗa miki wani abu da baki sani ba. Bana fatan saki ya shiga tsakanina da Usama, amma ko ya sake ni ya auri wata, sai na kashe shi na kashe ta. Sam sam ban aminta mu'amalar da ke tsakanina da Usama wata ma su yi tare ba. Ke ni ko da na mutu, idan ina da ikon hanawa sai na hana. Ni a rayuwa ta ce na haramta wa Usama tarayya da wata mace, sai ni kaɗai, ba wacce ta isa ta arar min miji na a rayuwar duniya. Ina raye, impossible. Ko a mafarki Usama ba zai yi mafarkin ƙara aure ba. Ni ma kuma ba zan yi wannan mafarkin ba. Idan ko ne mafarkin nan, ni da bacci har abada. Saboda haka a yi closing chapter na kishiya, mu shiga wata abun, domin ambaton sunan ma zai sa zuciyata ta buga. Idan akwai kalmar da na tsana in ji rayuwata, ba za ta wuce kishiya ba. Lallai ke kishin ki azimin ne. Daban ne da na sauran mata. Allah ya kawo miki sauƙi. In dai akan kishiya ce, karki min addu'ar neman sauƙi. Dan cutar da shi aka haife ni, da shi zan mutu. Ina kika ga samun sauƙi a nan? Bana buƙatar samun sauƙi a al'amarin nan. Ke dai da zaki iya raba abin da kika fi so ba da mace ɗaya ba ma.
Da uku ki je ki gama, ni ko tsinke ba za mu yi tarayya da ita ba, barantana miji. Mugunta ko hassada ko kyashi ko son kai ko kishi. Na rasa gane me ke damun Aisha a ciki. Wato yarinyar nan har ɓangare na ta kawo bakuwarta? Sallama ya suka amsa. Bakuwa Hafsi ta ce, "Ina wuni?" Kasa kasa ya amsa, "Lafiya." Miƙewa ta yi, "Bari in wuce gidan wasu kuma. Ba mu gama hirar ba. Ko dan kin ga Usama, idan har dan shine ba ki da kes. Kai ƙawata, bari na tafi, gurin zuwa da yawa fa." To shikenan, tunda hakan kika ce, bari na taka miki ko da zuwa bakin gate ne. To suka fice. Tunda ya iso yanzu zaki ji alert na anko, idan aka siyo ya kiya kawo. Ba damuwa, gobe ma zan siyo don akwai kuɗaɗen wasu a hannuna. To shikenan, ki tabbatar idan zaki zo kin zo da yan aiki da muka yi magana da ke. Insha Allah ina sanar da magana. Suka yi sallama suka rabu. Ɗakin Usama ta nufa, ta gan shi kwance ba ko sallama, kawai ta zauna a bakin gado ta fara magana. Wannan da ta tabbata cosmate na ce a school. A auren mu mata taka rawar gani. To yanzu aurenta ne ya tashi ta kawo min in kwanta, ga akawun number ta, yi mata sending 50,000. Usama takaicin duniya ya ishe shi, ya ce, "Wace irin mace Allah ya haɗa ni da ita ne? Bata iya sallama ba idan za ta fita, ba iya ce maka ka dawo lafiya ba. Haka idan ka dawo ba a sannu da zuwa ba dai a tarbe ka da abu mai sanyi. Gaisuwa ma bata iya ba, sai dai in ni na gaishe ta. Na dawo ma bata yi la'akari da yanayin da nake ciki ba, ina cikin damuwa ne ko farin ciki. Oho, ita buƙatar ta take sanar da ni, ni kuma haka Allah ya so jarabta ta. Idan ka je gidan wani auren abun burgewa, amma ni ba abun da zaman nan ya ƙara min. Inda ina samun kowane ko da wani kaɗan daga cikin kyautatawa a ɓangaren aure da na ji daɗi, amma kullum cikin kunci da takaici nake. Gwamma a ce ba kama ya auren ba ya fi alkhairi. Da kai nake Usama, kai min shiru. Na san sare ka ji abin da na ce. Ba za ki yi ankon ba, kuma ba za ki tafi bikin ba. Haka ka ce, ni kuma na ce sai na yi kuma sai na tafi. Kuma ka sani in har baka tura ba akwai masu tura min. Dan ka san ba 'yar matsiyata ka auro ba, 'yar attajire ne, 50K ba komai ba ne a gare su. Na tambaye ka ne saboda haƙoƙi na sun rataya a kanka ne, tunda ka gaza wasu za su iya. Ke ba matsiyaciya bace ba ko? To ai nan ma ba gidan tsiya na iji yake ba. Sannan maganar haƙoƙinki da kike faɗa ina sauke su daidai gwargwado. Sai ma ke ce da baki sauke mun. Je ki duba wardrobe naki. Makare yake da kaya, shi kaɗai ma ya isa ki san Usama ba matsiyaci ba ne, kuma ba ɗan matsiyata ba ne. Sutura ga su amma ba a sa ba. Kullum sai ɗaurin ƙirji. Wannan zanin idan ban yi ƙarya ba ya kai kwana 5. Sannan ki duba kicin, ba abin da na gaza, sai dai ke da kika gaza. To sa ido sana'ar banza, yaushe ka fara ban sani ba. Ko shekara zan ɗaura zani a ƙirji na ba damuwar ka ba. Har ka fara ƙirga yawan kwanakin abin da na sanya a jikina. Ikon Allah. Ke kika sani, in kin yi tsafta kanki, ni na san abin da ya kawo ki nan ma ƙawarki ta kasa zama a falon ki saboda ƙazantar ki. Dan da mutum ya zauna a ɗakin ki gwamma ya zauna a turken awaki. Abin da kike yi ko ƴar ƙauye ba da bata yi karatu ba ba za ta yi shi ba. Kin ci amanan ƴan boko, ba haka suke ba. Ke ina ga da baki yi karatu ba kuma baki yi rayuwa a birni ba, sai dai ki kasance cikin jakuna ba 'yan adam ba. Ni a yanzu haka ma baki da bambanci da jaki a gurina. Jaki ma ya fi ki daraja tunda ana amfani da shi. Ke ko ba a abin da ake amfana da ke. Da haka ta Usama, kar ka kai ni makura in furta maka abubuwan da baka yi expecting a tare da ni ba. Usama kai tsaye, mijinki uban ƴaƴanki. Dama dai hakan kika saba, ba yau kika fara furta sunan mijinki kai tsaye ba. To ba za a dinga kira na da sunayen zamani ba. A saka ya a ce Abban Fahad mana in ci darajar haihuwa. Ɗa guda ɗaya kin haifa a cikin ki ya gagara samun kulawa, sai iyayena na kaiwa. Haka kowanne ƴaƴa idan na haifa da ke zan kai su gida a dinga rainon su. An yi raino na, an wahala da ni. A yi na ƴaƴana uwarsu tana raye bata mutu ba, kuma tana cikin koshin lafiya. Ban yi wa iyayena adalci ba. Aisha, ki gyara, na gaji da halayyarki. Ba zai yiwu kullum na kasance cikin ɓacin ranki ba, ba za ki sa min hawan jini ba tun a yarintana ba. Duk abin da yake kasancewa a gidan nan kai kaso, tunda ka ki yan aiki ai ba za ka taɓa ganin daidai ba har abada. ‘Ya'yanka za su iya kasancewa tare da kai muddin akwai ‘yan aiki masu kula da su. Ita uwa kenan da ɗau nauyin ciki na wata 9 ba za ta kula da su ba ko sai wata.
Ni dai na faɗa ma ban gaji wahala ba, saboda haka ba zan wahala a gidanka ba, kuma gidanka zai kasance cikin tsafta da kamshi da daddaɗar girki idan ka amince da 'yar aiki. Ni kuma idan har sai 'yar aiki ta kasance a cikin gidan nan zan samu abubuwan da kika lissafo, to ba za ta zo ba.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar kamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je din ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.